Masu kallon mu da sauraron mu na wannan channel mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Barkan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Kamar da aka sani dai, sunana Jamilu Bauchi ɗan autan malama daga Katsina ne nake kawo muku hirarraki tsakanin mafarauta da mutane mabambanta. To yau cikin iyawar Allah ga mu mun zo gidan tamburan na garin Katsina, kuma za mu kawo muku insha Allah abubuwan da za su faru. Muna fata Allah ya sa wannan taron tashi lafiya. Ranka dai mune maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, na gode.
Ranka da za mu so ka ɗan yi sunan ka da fuskar ba ba sai ga mutane.
To ni alhamdulillah sunana Alhaji Adamu Sani Tambura, wazirin Tambura na farko, Sarkin Katsina.
Na'am. Ranka daɗe, ga shi mun ga ana taro a ƙofar gida yanzu. Shin ko menene ake ɗaurin aure ne aka ko suna ne ake?
Eh, ɗaurin aure ne aka yi na babbar ɗiyata mai suna Fatima, wadda dama ta ni ba ta yi ba muke jiran Allah ya kama wannan rana, kuma gashi cikin Ubangiji Allah ya kawo mu.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma mun ji daɗi, mun gode, mun gode, mun gode.
Na'am.
Allah ya saka ma kowa da alheri.
Na'am.
Mutane da yawa daga inda baka yi tunani ba sun halarci wannan wuri.
Na'am.
Kamar shi Alhaji Lawai Eskila, mun daɗe da shi shekara ta kusa 20 ko 25 muna tare.
Mm. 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 Na'am.
Kuma tsakani ga Allah duk sabga 'yan tashahe tamu ba a nan ba ma, a garuruwa da dama nikan ƙoƙari in je domin mu sadu da shi.
Na'am. Na'am.
Shi ya zama amini ma, saboda duk hidimar da ake yi tawa yana zuwa.
Na'am.
Yawwa, shi ya sanya.
Na'am.
Kuma wannan haɗi Allah ya shi ba wani ya shi ba.
Ah, gaskiya ne.
Yawwa.
Ranka daɗe, kowa san yan labai a ɓangaren tambari na Sarkin Katsina. Kuma kwatsam sai aka ga maimakon mutane su ga ana kaɗa tambura yau, to kuma sai gashi ana kaɗa tamburan tauri, abin yake da labai.
Eh, to abin da ya wani shi tambari in kaji an ce tambari sai sarki, ba a buga ma kowa sai sarki.
Na'am. Na'am. To kenan sarki kaɗai ake buga ma tambari.
A sarki kada ake buga ma, ba ga sarki ba a buga ma kowa.
Na'am. Na'am.
Eh, ba a buga ma kowa, ko dan sarki ba a buga mai shi sai sarki.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
To yallaɓai, ya alaƙar gidan tambura take da wannan kiɗi da muka ana yi yanzu?
Wannan ai na gaya maka na ce ƙauna ce, ƙauna ce.
Oh, na'am. Na'am.
Yawwa, kuma da ra'ayi.
Na'am.
Mu muna ra'ayi ne, ko kuma ni ina ra'ayi, ko ba haka ba, ni ina ra'ayi.
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Sauran kaɗai, duba da cewa akwai mutane ba za mu jaka da nisa ba, ranka daɗe, muna ganin cewa ko da wace shekara ana yin hawan sallah, amma bana sai aka ga an yi hawan sallar da kusan a ce tun marigayi Kabir zuwan wannan sarki, Allah ya ƙara mashi lafiya, kusan hawan sallar da aka yi na bana ya shafa kowane mutane suna ta maganganu a wannan yanar gizo.
Ba taɓa yi ba.
Yallaɓai, wace hanya kuka bi kuka ƙawata abu bana abu ya kyau haka?
A'a, mu ba wai dama kowa san Katsina aka yi magana hawan sallah.
Na'am.
A duk jihohin Najeriya ban cire ba kowace jiha hula ba. In dai magana hawan sallah ce kowace jiha wallahi.
Kowace za a Allah na'am.
Dan kuma akwai a hito.
A Allah Allah ƙara lafiya.
A hito. Ai ko da tsohon gidansa yake yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Mu kukan Katsina muke, Katsina muka sani.
Gaskiya ne.
In dai magana shiri ne, wallahi duk Najeriya babu kamar Katsina.
Na'am.
Mu kuma mun sani, kuma al'umma sun sani.
Na'am.
Yau kuma yanzu ne muka maido, ake maido martaba abu.
Na'am. Na'am.
Kuma jama'a sun gani.
Na'am.
Yawwa, jama'a sun gani.
Yallaɓai, wani shiri kuka yi duba da cewa ƙaramar sallah ga ta dai an hau ta wuce, kuma inda rabo mai rabon gani Allah zai kai mu babbar sallah, kusan a ce gab take. Ranka daɗe, wani shiri kuka yi ga wannan babbar sallar da za ta zo, duba da cewa kuma
An gama shiri ai. Ai mu bari ka ce tun ana gama karamar sallah mu muke cin gaba da shirin babbar sallah, babu jira ai.
yallaɓai tun kayan sallar ta zo? Na'am.
Amma ko yanzu a hito.
Na'am. To yallaɓai, wani kira gare ka ga kamar a ce 'yan tauri misali, tunda yanzu gashi kiɗi ne ake wanda ya shafi tauri. Wani kira gare ka ga 'yan tauri da suke hitowa hawan sallah, zaka gan su buya guda, kamar misali in ce abin kamar babu tsari.
A'a.
Ina zuwa, mun yi hirarraki da wasu daga cikin manyan abin. So suna tafiya ne kamar babu tsari. Wani kira gare ka ga masarauta dan a kawo musu tsari mai kyau, kamar a ce duk shugabansu yana da mutane kaza, ta yadda in an yi laifi masarauta za ta ce wane kai ka zo da wane kamo mu.
Za ka to ai zamani ne ya zo da wannan.
Na'am.
Zamani ne ya zo da shi.
Eh.
Da duk hakimin da ka sani akwai sarkin tauri.
Na'am.
Amma yanzu ba tauri ake ba, ban ce ba tauri ba, akwai tauri amma ƙwaya ta yawa. Duk masu duniyar nan in ka taho ka daga wuka ka daka mutum sai ta kama shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ina gaya maka.
Gaskiya ne.
Ina gaya maka wannan. Amma da in aka taho kallon mutum za ka yi, na rantse maka da Allah baya sai dai juya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. La hawla wala quwwata illa billah.
Ai akwai shugabanni.
Gaskiya.
Yau aka ce wannan wani ne sarkin dawa ko in yana da yaro ya kai 100, wannan sarkin dawan guda ya ishe su.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Da yayi tsawa za ta bari.
Ba magana za wallahi bai tsawa.
Wallahi bai tsawa, kallo kawai zai da yayi kallo ya san abin da ake ni. Ko kowane yaro zai shiga taitaye shi. Amma yanzu shugaba zai magana, yaro ya zagi shugaba, ina ka gama? Kuma ƙwaya ce.
Gaskiya ne.
Ita ce gaskiyar magana.
Gaskiya ne.
Kada ba wani koyo, ƙwaya ce.
Gaskiya ne.
Yawa, kuma ɗan tauri bai faɗa.
Gaskiya ne.
Bai faɗa.
Gaskiya ne.
Inda muka san tauri daji.
Gaskiya ne.
Farauta.
Gaskiya ne.
A wani suke. Amma magana faɗa a shigo gari a sari mutane, ba dai ɗan tauri ba. Ba dai ɗan tauri ba.
Wato sai dai ɗan ƙwaya ko ɗan daba kenan.
Ya kata kenan.
Gaskiya ne.
Ya kata kenan.
Gaskiya ne.
Wanda dama shi gaya na gayyar ne.
Gaskiya ne.
Ita ce gaskiya.
To ranka yadda, abu na ƙarshe, wani fata gare ka ga mutanen da suka zo suka ziyarci wannan hidima ta gashi dai an yi hidima ta arziki, an ɗaura aure, kuma ana cikin yin hidima.
Ana ma cikin hidima. Ana cikin hidima.
Wani fata gare ka ga waɗanda suka zo daga jihohi jihohi na ƙasar nan?
Fatar da muke yi, Fatar da muke yi, duk wanda ya zo wannan hidima, Ubangiji Allah mai da shi gidan shi lahiya. Kuma duk wanda ya zo wannan wuri, ina godiya, ina godiya, na gode, na gode. Kuma ina kira ga 'yan tauri da mahorauta, a maido tsarin da a riƙa ganin girman na gaba.
To Allah bai wannan ko masarauta za ka yi wannan kira, tunda su ɗan taura a 'yan masarauta ta kira su banna da su kamar
Akwai wallahi waɗanda ba sai an kira su ba.
Kamar yaya kenan?
Akwai waɗanda kiɗin ka na jiwo, kiɗin ka na jiwo, ko wanda sallan mun gani, mun gani. Akwai wanda ba a gaito su ba sun zo. Ni gaba na ga ɗan tauri ya yi, ko kuma 'yan tauri, 'yan tauri wanda na gani sun zo, sun zo, wallahi tallahi ba a gayyace su ba, sun yi mutum 1000.
1000.
Wallahi ba a gayyace su ba.
To Allah bai tawaga suka bi ko kuwa abin yake?
Sun shigo tawaga, wata sun shigo, su kuma sun shiga sun sami mutane. Ai ba abin da aka sa su kenan ba. Ga Alhaji Lawai nan yana ji yana gani. Kamar yadda na hidi Alhaji Lawai na ce da aka yi tauri ba yanzu ba. Da in aka ce da kwai hakimi, duk hakimi da ka sani yana da sarkin tauri, yana da sarkin dawa. Idan ya zo da yaro ya yi 1000, wannan yaron 1000, idan sarkin dawa ko sarkin tauri ya kalli yaro, wallahi ba sai dai magana ba.
Dole sai ya taɓa masa.
Sai ya kalla ya san abin da yake yi, sako ne ya isa. Amma yanzu ma sai ka kai sarkin dawa zai magana, sarkin tauri zai magana, sai yaro bi bai dirka mai zagi. Kuma na hidi ga kawai nan gashi na hidi ga wasu zan maimaita, wallahi ba ku waɗannan yaran wallahi ƙwaya ce, ƙwaya ce.
Da huɗu da biyar.
Na ga ba ku.
To, masu kallo za ku kawo muku magana da lawai, amma dai lawai yan labai ya ce Aminu shi ne kai tsawon shekara 20 da wani abu da ta wuce. Kuma yan labai ya ce su ƙauna ce da su
Kwakwa, kwakwa, kwakwa nan mun.
Ya ce su ƙauna ce da soyayya ta haɗa su da kai shekara sama da 20 da yan za a yi sabga gidansu za ka zo. Lawai, ya abu yake wurin
Dalilin muna zuwa hidimar sallah nan, muna zuwa hidimar sallah nan, Allah ya haɗa mu da wannan bawan Allah. Sai kasance idan yana uzuri zai umarce mu za mu zo. Kuma dama an zo lokacin da ake kiɗan a nan babu wannan gidan. Wannan gidan ba shi. Fili ne ke tal sosai da kwakwa, ita kuma tana nan gaskiya yanzu ba ta. Ko daga iya shekarun da aka dasa kwakwan nan kawai da aka ce ai an sabu ake zuwa nan shekarun nawa ne, ba fa kaɗan ba ne. Da wani zargin tauri namu Isa na Zoza, Allah ya ji kansa, da jama'arsa, haka za a zo a yi kwamba a nan a yi hidima ta arziki tun zamanin Galadima Nasiru ɗan Sardauna, Allah ya ji kansa, aikin Malumfashi.
Allah ya
Zamanin ɗan Galadiman Katsina, hakimin Babur Alhaji Ƙofar Rabi, Allah ya ji kansa, da ɗan uwansa Ali Braza. Farko sai in ce maka ta hanyar Ali Braza na fara zuwa nan Katsina, nan da aka rasa ɗan Galadiman kafin muka zo na aka hidima, muka koma, muka sake zuwa nan naɗin Abdulkadir ɗan mama Danejin Katsina, yanzu sai ɗansa sai 'ya'yansa. A sannan ma ana irin waɗannan tamu da gaba ta farauta, aka zo a kwamsa da su ƙaura fura a can.
Ƙaura.
Ƙaura fura.
Ƙaura fura.
Eh, Allah ya ji kansa.
Yana
Yana Kano ne a matare. To su kuma wanda suka nemo shi daban, mu kuma Isa na Zoza shi ma gaga shi ya neme mu. Har aka je mahutan ɗan ranko ana nema a kwamsa wannan rikici. Allah da ya kawas, yau ga an zauna an yi sulhu. Sulhun nan yana da shekara 20 da wani abu.
In dai ka ji an ce yau ga mafarauci da mafarauci sun fada sun yi tsare-tsare a farauta. Babu. Amma kuma a haka wata suna ba su yarda da sulhu ba, ba su yarda da sulhu ba.
Akwai wannan tambayar cikin ciki na, amma sai kana gaban ganga zan maka ta. Masu kallo, suna na Jamilu Bauchi da kuma Albani Garin Katsina. Ni ne nake kawo muku shirye-shirye game da abin da ya shafi rayuwar malam Bahaushe. Ranka dai, muna godiya.
Na gode.
Insha Allah. Sai ka tashi lafiya.
Insha Allah.
Ni ma kuma zan dan ƙara maka wata ta'aziyya ta masoyin mu, jarumin mu a ƙasar nan shi ma Abubakar Manna, wanda ga hidiman nan da yana da rai da ya ɗauki.
Kwarai.
Yanzu sai dai jama'a da muka zara suna nan a hanya, na ga masu za su fito. Bayan haka kuma da wani Abubakar ɗin abokinsa ko kuma mai gidansa ana ce masa Abubakar
Na kai ta ko?
A banda Garba na kaita, Garba mai yan shara, Abu Karansi, shi ma Allah ya gidansa. Yawwa. Sai addu'a mu ɗaya kuma yadda aka haɗu a gurin nan da mai zuwa da mai niyyar zuwa. Allah ya sa a rabu da tare lafiya. Shi kuma uban amaryan nan da Allah ya sauke masa wannan nauyi a yau, Allah ya sa a rabu da tare lafiya. Ita kuma amaryan nan inda za a kai ta daidai da mijinta, Allah ya ba su zaman lafiya da wamamme, Allah ya ba su zuri'a ta gari. Na gode.
Mun gode. Allah ya muna godiya.
Yawwa.
Dole mu je kayan masu buge buge su. Tun da nan ne kike da ke. Ka